Sun fifita yanka rago akan yanka raƙumi, suna duba zaƙin nama da kuma asalin yankan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi da kuma yankan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, dukkan su da raguna suke, kuma ga rago ya fi zaƙin nama. Waɗansu malamai ko suna ganin yanka a raƙumi ya fi, saboda za a samu nama da yawa wanda za a ba mu mutane. A iya halin duk wanda kai da gaske za ka samu ladan ga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, ya zamanto dabbar ba ta da aibu, wani ciwo da zai rage mata yawan nama ko ya rage mata kitse. Ana son ka samu tuturna dabba cikakkiya wanda za a samu abin da ake nema. Wanda yanka, abin da ake buƙata shine nama, to ya zama to wanda za a samu nama. Duk daga cikin su guda hudun, wato ku samu kosassu wanda idan aka yanka za a samu nama. Al-Barra'u bin Azib, Allah ya dada shi, ya rawaito hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce dabbobi guda huɗu ba a yin layya da su. Na farko shine wanda ba ta da ido guda ɗaya, ba a layya da ita. Ba a layya da makauniya wanda ba ta da ido guda biyu, ba a layya da mai ido guda ɗaya, sai mai ido guda biyu. Na biyu, ba a layya da dabbar take cikin rashin lafiya, wanda kowa ya ganta ya san ba ta da lafiya, ba a layya da irin wannan dabba. Na uku, ba a layya da gurguwa wanda gurguntarkanta ya bayyana sosai, ba ta ɗan yi gwame ɗan kaɗan ba, amma ta zama gurguwa sosai, ba a layya da ita. Na huɗu, ba a layya da wanda ta karye aka ɗora ta ba ta riga ta warke ba, sai wanda take lafiyayya, ba ta da wani ciwo, ba ta da wani aibu. Imamu na Malik bin Anas ya rawaito wannan hadisi. Malamai sun kasa dabbobin layya kashe uku. Suka ce akwai dabbobin da suke aibun da suke da shi ba za a yi layya da su ba, su ne waɗannan guda huɗu da aka ambata, da kuma dabbar da take wato ƙafata an yanke shi, ƙafa ɗaya take da shi. Duk dabbar da ta samu rauni aka yanke mata ƙafa ɗaya, ko da daga gwiwa ne zuwa ƙasa aka yanke guda ɗaya, ba za a yi layya da ita ba. Ba za a yi layya da dabba ramammiya ba, duk ƙasusuwan da gashi nan a waje, kaga ba za a samu abin da ake nema ba ko? Ana neman kitse, ana neman nama, kaga wannan ba za a samu a jikinta ba. Na biyu, sai dabbobin da suke da illa, ɗan son samu ne kana da wanda ya fi su, to sai ka yi layya da su. Amma baka da wasu sai waɗannan, kana iya layya da su. Daga cikinsu akwai wani dabban da kunnenta ya yanke, kunnenta guda ɗaya ya yanke. Waɗansu malamai suna cewa za ka iya layya da ita, wasu kuma suna cewa in son samu ne ka nemi wata. Amma dai ba wanda ya ce idan an yi layya da ita ba ta yi ba. Ba wanda ya ce idan an yi layya da dabbar da kunninta ɗaya yanke ba ta yi ba. Amma idan kunnuwanta guda biyu gaba ɗaya suka yanke, ko aka haife ta ba ta da kunnuwa, wannan ba za a yi layya da ita ba. Sannan amma dabbar da aka haife ta tana da ƙananan kunnuwa, to wannan za a yi layya da ita. Amma babu kunnen gaba ɗaya, ba za a yi layya da ita ba, ta koma kamar tinkiya. Sannan Take ƙahonta ya karye. Rago ne ka sayo mai ƙaho guda ɗaya, ɗayan a wajen faɗa ƙahon ɗayan ya karye. Malamai suka ce za a yi layya da shi. Idan baka samu mai ƙaho biyu ba, za ka yi layya da mai ƙaho ɗaya wanda ya karye amma ciwon ya warke. Amma idan jini na zuba bai warke ba, ba za a yi layya da shi ba. Sannan akwai dabbobin da wato babu laifi a yi layya da su. Mun ji na farko, dabbobin da ba a layya da su. Na biyu, waɗanda in son samu ne, in ana da wanda suka fi su, ba da su za a yi ba, amma babu wanda ya fi su, da su za a yi. To na uku, sai dabbobin da suke da waɗansu aibuka amma ba za su yi hana layya ba. Wannan ba babban laifi ne ko illa da zai hana layya ba. Malamai suka ce na farko shine alhatma, wato dabbar da haƙoranta suka zube, ba ta da haƙora, bakinta ba haƙori, wannan ba matsala ba ce, za a yi layya da ita. Wannan bai kai abin da za a sa doka ba. Na biyu suka ce albatara, dabbar da bindinta ya gutsure, ba ba ta da bindi ba ne, amma ya gutsure, wannan za a yi layya da ita, babu wani shamaki. Na uku suka ce jada'a, dabba da hancinta ya yanki, hancinta bisa wani larura ya gutsure, za a yi layya da ita. Na huɗu shine alhissi, dabba da aka dandake ta, wannan ba zai hana a yi layya da ita ba. Don uwa masu girma, waɗannan su ne nau'o'in dabbobi a wajen layya. An kasa su kashi uku. Akwai dabbobin da ba za a yi layya da su ba saboda suna da larurori. Akwai dabbobin da in son samu ne ba da su za a yi ba, amma an yi da su ya yi. Akwai dabbobin da suke da larurar da wato ba ta da damuwa. Sharadi na huɗu shine layya ba a yankawa sai a ranar Idi. A ranar Idi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisin sai yana cewa wanda ya yanka kafin a tafi Idi, to ya tanadar ma iyalansa nama ne kawai, amma ba zai yi ba. Amma wanda ya bari sai da aka dawo daga Idi sannan ya yanka, to wannan ya dace da layya irin na sunna da musulmai. Saboda haka yan uwa, ba a yanka dabba na layya sai ranar Idi da kuma kwanaki 3 na bayan Idi. Waɗansu malamai sun ce kwana 3 da ranar Idi da kwana 2 na bayan sallah, kwanaki 2 na jifan shedan ko kwanaki 3 na jifan shedan, domin Allah ya ce wa man ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Waɗansu suna yi a kwana 2, wasu suna yi a kwana 3. To sai malamai suka tafi akan fatawar, wasu suka ce kwana 2 bayan sallah, wasu suka ce kwana 3 bayan sallah. Ala ayi halin, akwai kwana guda 4 na layya musamman a Malikiya, wannan su ne guda huɗu. In baka yi ranar sallah ba, to kwanaki 3 na bayan sallah, kwanakin hasken wata, to wannan za ka yi layya a cikinsu. Kuma ba a yin azumi a cikinsu. Kun ga za a yi sallah a rana ita yau, Allah nuna mana. To kun ga washe gari Asabar 1, Lahadi 2, Litinin 3, Litinin 3 ko? To ran Litinin duk mai azumin Litinin ba zai yi ba a Litinin na bayan sallah. Dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba a azumi a cikin kwanaki 3 bayan sallah. Ɗan uwa sun gane ko? Saboda haka Allah zai iya baka ladan azumin ka da ka saba Amma kar ka yi azumi ran Litinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ta cin nama a more, sai bayan kwana 3 sannan kuma a ci gaba da waɗansu abubuwa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na biyar. Na ƙarshe, na yau shine na huɗu, ba a yankawa sai ranar sallah da kwanaki 3 da bayan sallah. Na biyar kuma shine ba a yankawa sai bayan an yi sallar idi, sai an dawo daga sallar idi. Saboda haka wannan shine ƙa'idar layya. Rago guda ɗaya yana isa mutum da iyalansa gaba ɗaya. Idan ka sayi rago, Allah ko ma ka sayi rago, to idan ka tashi niyya.